Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, na ƙara dawowa ne akan maganar da na yi na game da rashin tsaro a Najeriya, wanda gaskiya fi sabilillahi, wallahi shugabannin Najeriya ba su da imani kwata-kwata. To wai ku dan 'yan bindiga, don kutumar ubanku, ba ku san inda shugabannin Najeriya suke ba ne? Ku masu kashe mutanen nan, ba ku san inda macutan suke ba ne? Sai ku zo kuna damun talakawa. Ni ban ga amfanin irin waɗannan ma kashe mutane, innocent people, da kuke yi ba. Ba ku san inda waɗannan ɓarayin da azzaluman Najeriya suke ba ne? Nan ya kamata ku ringa zuwa, amma mutane sai ku ringa zuwa kuna cutan talakawa. Wannan bai kamata ba. Idan da a ce ta kansu kuke yi, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙasan nan sai ta gyaru. Amma sai ku zo kuna kama talakawa kuna kashe su, wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, ku yi kidnapping ɗin shi ko kuma me, ko ku zo ku ce wai har zuwa kuke in kuna son noma sai an biya ku kuɗin haraji. Wa iyazu billah. Najeriya babu tsaro, especially arewa babu tsaro. Kuma kuna gani a hankali a hankali abubuwan nan yana shigowa cikin arewacin Najeriya. Kuna ganin kaman wasa ne, sai ya mamaye ko ina. Ku da kanku shugabannin, wallahi sai kun kasa zaman lafiya. Ku kuna ganin cewa kaman wasa ne abubuwan da ke faruwa. Saboda Allah da Annabi, ya za a ce wai ku ba za ku biya ƙananan ma'aikata hakkinsu ba? Saboda Allah. Da sanatoci, ministoci da gwamnoni da waye, duka they are useless. Ba su da wani amfani, sai dai kawai ɗumama kujera, kawai su saci kuɗin al'umma. Kuma na ƙasa suna shan wahala. Wai police ma, ɗan kuɗin da za a biya su ma sai a yi wata 7, wata 8 wai ba a biya police albashi ba. Sojoji da kansu suna fitowa suna magana cewa sai dai a tura su gaba kawai a je a kashe su saboda Allah a yaƙi. Kowa saboda personal interest ɗin shi yake abu, ba don mutane ba. Saboda Allah da Annabi, wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin ƙasa ce Allah ya halicce mu a ciki? Allah ya arzice mu da komai da komai da komai, amma mu ba mu da shugabanni. Ko da ke mu ma talakawan muna da matsala, mu gyara zuciyoyinmu. Hassada da munafurci da ƙeta da komai da baka son ɗan uwanka ya ci gaba, wallahi da rashin amana, duk shi yake kawo mana wannan bala'i. Ina za mu sa kanmu? Ina talaka zai sa kanshi a Najeriya? Babu komai, babu jami'an tsaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki, ya Allah, dan girmanka, dan alfarma annabinka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bijaye rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka kawo mana ɗauki dan alfarma annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.